So a wannan tasha ta mai albarka. So wannan bidiyon kuma zan nuna ma hanyoyin da zaka bi ka mallaki sama da ₦5,000 a kullum. So a wannan harka ce ta samun kuɗi sosai. So don ganin a yanzu mun ɗan kwana 2 zuwa 3 mun daina kawo harkan samun kuɗi. So mutane da yawa sun yi magana game da haka, suka ce da Allah mu fara. So wannan dai ita ma mun kalli tana da matukar amfani sosai kuma tana samun kuɗin sosai. So akwai wani abokina wanda ya cire 7,900 da wani abu ta wannan harkan, wanda shine ya mun bayani dalla dalla da ake da kuma wanda abun yake aiki. So ya cire ₦8,000 ba ₦10 ne ni an ban manta ba, kuma yana aiki sosai, ya gayyaci mutane kusan 57. So a wannan ita ma harka ce wanda zaka iya yin recharge kuma zaka iya gayyatar mutane kawai a biya ka. So idan ka kula, a yayin da ka gayyaci mutane 30 za a baka ₦3,000 kuma har da welcome bonus. So a yayin da kai rajista farko za a baka ₦2,000 a matsayin free. Kuma kullum kai task guda ɗaya za a baka ₦150 da 40 ko kuma dai ƙasa da haka ko sama da haka. So ko da ma a ce baka yi recharge ba, so zaka iya samun kace kace 5,000 saboda shine maximum withdraw. So don haka sai mu shiga bidiyon domin kallon yadda ake. Amma kafin mu wuce ga bidiyon, akwai alfarma ɗaya, biyu zuwa uku da zan nema alfarma a gunka. Da Allah wannan alfarmar ba bai kai ya kawo ba kuma ba wai bata ma lokaci za ta yi ba. Wannan alamar ce da ka gani ta subscribe nake so ka danna ta. Idan ka danna ta, alamar ƙararrawa ta gefen ta za ta fito, ka danna ka zabi all, kuma ka danna like din bidiyon nan. Hakan ne kawai zai baka damar duk lokacin da muka ante sabbi za a sanar da kai ba tare da bata lokaci ba. Idan muka ce link yana a description, nan ne description, sai ka danna sunan bidiyo ake danna sunan. In ka kalli sunan kamar ga sunan kana danna zaka ga description ya fito, to za a ce ma ga link ɗin nan, zaka ga alamar hannu ta nuna ta. So mun gode, amma ka tura ƴan uwanka domin kowa ya amfana. Idan kana da buƙatan yin wannan rajistan, akwai wani link ɗin da na ajiye maka a description wanda shine naka ɗin. So a yayin da kana danna shi wannan link ɗin, zaka ga an tayo da kai cikin browser ka ya nuna ma haka. So ta yiwu ba zai nuna ma username ɗin nan ba, so kawai free zai barka haka. So a wannan abun na nan gurin shine wanda shine referral code, zaka bar shi kawai, karka kula shi. So don haka sai ka zo ka farkon nan zaka sa username kawai, zaka iya sa kawai username, shi ana iya sa kawai suna ma a bar shi haka. So sai ka zo ka kasan nan sai ka sa number wayar ka, kar ka sa zero na farkon, kawai zaka sa 8632. So sai ka danna daidai kan wannan send code nan. So zaka ga sun ce mana wrong phone number kenan, a mun yi wani matsala wajen sa number. So a yayin da dai ka sa number daidai ne, kana danna zaka kalli sun ce ma success. So hakan yana nufin sun tura wani yan code guda shida a cikin number ka, wanda gashi nan ya shigo. Okay, bari mu ɗauko code ɗin. So idan kai copy nashi sai ka zo ka paste shi a nan gurin. So nan gurin sai ka zo ka sa password naka wanda kar ya wuce guda shida, password dai kowane iri. A yayin da dai ka gama sa password naka da sauran abubuwa, sai ka zo ka kasa kasan nan zaka kalli inda aka rubuta a register. So zaka kalli username sun ce mana bare yiwu ba, to dole sai mun sa kenan da wasu yan namba. To ko da haka sai mu sa. Sai ka zo ka danna kan register. So duplicate username, so wani yayi amfani da shi, bari mu canza mai. So zaka kalli ya ce ma register success. So a yayin da kuma zai shigo da kai nan gurin, in kana so ka yi save din password naka to sai ka yi. So da alsa bai ba dai. So sai ka dai login, account does not exist. Okay, bari ya shigar da mu cikin account ɗin namu ka gani. So a yayin da dai ka shigo, za ka kalli ni already na register, kalli ina da kusan da 200 da naira 40. Aiki na ne today task za ka kalli. So a farkon zuwanka kawai abin da ya kamata ka yi, kawai ka zo ka daidai nan gurin ka danna kan nan gurin, sai ya shigar da kai gurin kamar haka. Kana shigowa din, so kana zuwa kawai sai ka zo ka danna nan gurin ka yi task guda 10, wanda a yanzu zaka kalli ni sun ce min in the match. So hakan yana nufin na riga da na yi yanzu task, ba zai yiwu in ƙara yi ba. So gashi nan task value ɗina, so zaka kalle shi na yi guda 10. Ka tabbata ka yi task ɗin nan ba tukunna kafin ka fara yin ma wani abu, a domin za su tabbatar. Yanzu da zan fito ta nan gurin. So a baya kafin farkon fitowansu ana iya yin cheat, ana cutansu, wato in kana da sim uku huɗu zaka iya gayyatar mutane kawai, gayyatar sim ɗin nan naka, sai kawai ka fara samun kuɗi a take. So yanzu kuma zaka kalli rubutun da suke nuna a nan gurin, bari ya nuna mana na farkon. Okay, idan kana so ka yi withdraw dai nan gurin nan take zaka danna zai yi maka withdraw din, ko kuma in kana so ka yi deposit zaka kalli zaka danna kan nan sai ka yi deposit. Zaka iya bari zaka kalli yanzu sun ce mana wannan rubutun: "The invitation activity has been updated and upgraded. The system has added the automatic identification function for real users and fake users. So the invitation activity must be a real and valid user. Please each other.
The invitation bonus will be issued at ƙarfe 7 kenan. So zaka kalli yanzu sun yi warning ne kan cewa dole dole dai sai wannan wanda ka gayyato din sai ya zama valid user kuma really yana aiki da wannan abun nashi. So ta hanyar in ka je ka kawai kai task shine za a tabbatar wannan abun ba wai an yi cin nasa ba ne, an nuna za a cuce su kenan. To sai ka je ka yi task guda wannan bakwai din, guda 10 din. So idan kana so ka yi kuma ka gayyaci mutum, a nan gurin zaka kalli wani guri inda aka rubuta "me". So kana zuwa zaka kalli nan gurin inda aka rubuta wato "invite friends". So nan ne zaka kalli link naka wanda zaka yi invite din mutum. Kawai kana danna nan gurin zaka ga nuna ma "copy success". So hakan yana nufin yanzu duk wanda ka gayyata zai zo yayi a wannan naka, zai zo yayi register da link naka. So idan kana so ka yi withdraw, kawai nan zaka danna. A yayin da a nan gurin zai nuna ma ka sa account number ka. Zaka kalli wannan shine account number na, basu nuna gaba ɗaya ba dukkan shi. Ga nan phone number na, ga nan sunana na account number kenan da na sa. So nan gurin sai ka zo ka sa kuɗin da kake so ka cire. Nan take a cikin 24 hours zaka ga kuɗin ka ya wuce. Okay, so nan gurin wannan trade passport din da kai register na farkon nan, da farko da zaka shigo ai kai register, to wannan passport din zaka sa nan. So kana danna nan, in dai kuɗin ka ya kai 5,000, zaka kalli anan sun nuna ma success. Zaka kalli ni kuma sun ce insufficient balance. Hakan yana nufin yanzu ₦2,000 ba zai yi. 2,000 nan welcome bonus ne, welcome bonus ne. So kana shigowa za a baka wannan ₦2,000 cikin sauƙi ba tare da ko kai komai ba. Okay, so idan kuma ka gayyaci mutum, kana so ka kalli nawa ne ka gayyata mutane, sai ka danna nan zaka kalli team. Zaka kalli ni da yake ban yi rajista da wuri, yanzu ma na yi rajista, a status kawai na sa. Zaka kalli mutane biyu kawai su suka yi rajista da wannan link din nawa. So amma na zaka kalli balance of the team. Team ɗina suna da yanzu haka wanda suka yi rajistan su biyu da ke kowa ya yi rajista ₦2,000 za a bashi. So kaga suna da 4,000 kenan waɗanda na gayyata guda biyun nan kenan. So idan kana so ka yi zamar da kanka ya zo koma level 2, so wannan cikin sauƙi ne, zaka bada ₦5,000 ne suke ake recharge. So a yanda kai recharge din ₦5,000, so yanda ake recharge din kuɗi shi ma a duk zamu nuna. Ba ga haka, idan kai recharge din kuɗi zaka fi kwasa, saboda wannan din sabon platform ne. Shi sabon platform, a yayin da kai rajista shine zaka samu. A yayin da na farko farkon kake, idan kai recharge din zaka samu kuɗi sosai ba kaɗan ba kam. So amma na idan kuma a baka yi ba gashi nan dai duk da ta hanyar referral zaka samu. So deposit zaka danna. So a yayin da ka danna kan deposit, zaka kalli ya nuna ma iyakan kuɗin da zaka iya recharge. Sun ce 5,000, 10,000, 20,000, 50,000, 100,000, 200,000, 500,000 zuwa sama. So sai ka zaɓi kan dubu nawa kake so ka yi recharge ɗin, domin zaka fi samun kuɗi sosai kan idan dai ka yi recharge. So a yayin da ka danna, akwai e-wallet, wallet ɗin da yake na yanar gizo-gizo, akwai kuma bank card payment. So wanda wanne kake so ka yi? Zaka iya amfani da bank card payment ɗin tunda shi ma sun nuna ma recommendation. So kana danna commit, to bari ya wuce. So yana wucewa, gashi nan ₦5,000 sun nuna ma za ka yi recharge da sauransu. To kana sai ka ƙara danna kan submit anan. So shi ma success, bari ya wuce. Wannan recharge ne za ka yi. Idan dai har ka yi recharge din, so za ka fi samu, na tabbatar sosai. So a wannan sai ka danna ka zaɓi ta ina kake so ka yi musu, ka tura musu wannan 5,000 ɗin. So za ka kalli na zaɓi bankin da kake so. So sai kuma sai ka sa payment card ɗin, a number katin da kake so ka yi rajista guda 12 nan. So kana danna kan submit, za su kai ka matakin gaba, wanda shine duk dai easy ne, zaka iya, ba wai wannan kawai nuna ma yanda zaka bibi ne. So abu na ƙarshe da zaka yi kawai shine ka yi joining din Telegram nasu. Zaka iya yin tambaya, akwai Hausawa, akwai wanda yake zaka zo ka danna kan nan online service. So a yanda ka danna kan online service, bari ya buɗe mana. So a yayin da dai ka danna kan online service nan, zaka kalli daidai nan gurin, bari ba service mai ƙarfi. Okay, so idan dai ka dan tattaba kan wannan matar na tsaye da kake gani, ko kuma kan nan wannan online service din, so zai shigar da kai wani guri kamar haka. Bari ya wuce. So zai shigo da kai cikin Telegram nasu na ainihin ta nan gurin. So zaka kalli a nan gurin Telegram ne wanda gaba ɗaya mutane suke ta tambaya. Haka kalli har Hausawa ma suna tambaya, da kuma duk ma wanda ba Hausawan ba gabaki ɗaya. So ka gani, wannan guri ne inda zaka tambayi mutum ya baka amsa game da abubuwa da yawa, ba sai ka zo kana tambayan mu ba dukkaninsu. Kuma akwai inda zaka iya, idan suka tura maka kuɗi, so akwai Telegram ɗin guda biyu ne. Idan suka tura maka kuɗi, sai ka yi screenshot ɗin wannan kuɗin da suka tura ma ɗin, sai ka zo ka nan gurin ka yi pasting ɗin shi, ka nuna mutane cewa eh, wannan sun tura min kuɗi ne. Gashi nan zaka kalli mutane da yawa da sun tuttura musu. Ya gani, duk mutane sun tuttura musu. Gashi nan kowa duk wanda aka tura masa wannan 4,000, wannan 7,000, gashi nan duk dai kowa duk wanda aka tura masa yana zuwa ya ajiye wannan screenshot ɗin abin kuɗin, domin ka ƙara sauran da basu san abin ba Cikin ƙarfin gwiwa. So za ka kalli ni yanzu sun hana ni in tura sako saboda na tura sako sama da su uku. A yayin da ka tura sako sama da su uku, za a hana ka ka tura sakon, kuma sai kuma bayan awa 5 ne ko 6 tukuna za ka iya tura wani sakon, za ka iya tambaya kenan. So baya ga haka, idan ka koma cikin shi site din nasu, okay. So abin da ya kamata ka yi na ƙarshen shine za ka danna kan information din nan ne. So idan ka danna kan information din nan ne, za ka dan editing din sunanka da sauransu. So nan gurin sai ka sa full name ɗinka a na wajen farko. Za ka kalli sun ce "Please change your name." So za ka sa sunanka haka. So sai ka yi submitting. So ya yi success. So sai ka sako na biyun nan, shi ma phone number. Za ka iya ka yi canjin ɗin phone number ne, ba zai yi ba kenan. So sai ka danna kan my bank card. So a nan gurin ne za ka sa account number ka wanda za ka cire kuɗin da shi kenan. So za ka kalli wannan shine account number na. A nan za ka sa sunan account number naka ne, bankin ka ɗin nan kuma, sai kuma a number bankin naka ɗin kenan. So kana yin sign set up information, so zai yi success saboda ban canza ba ne ba ma za ku ga ya fail. So wannan shine dai kawai a takaice abin da za ka yi. Kuma idan kana da tambaya din, za ka iya shiga cikin Telegram nasu ka yi musu tambaya din, normal ne. Ke sai mu haɗe a wani bidiyon. Za ka iya yin comment a ƙasan nan domin yin tambaya baka gane ba. Ka samu ka yi rajista domin ana samun kuɗi sosai a ba kaɗan ba, kamar yadda na nuna ma a nan gurin ɗin nan cikin Telegram ɗin nan nasu ɗin. Gashi nan mutane da yawa gashi nan sun tutturo musu screenshot, wanda kai ma ya kamata ka je ka tura musu. Za ka kalli ma sun ce "You must send it", zaka dole ne wace ka tura ta, amma na ina ganin shirmar banza ne, ba wai ka tura ba. Gashi nan mutane da yawa duk sun